Wasu ayoyi na Alƙur'ani kafin mu ci gaba, insha Allah. Gwani, tafaddal mashkuran ma'jura. Fainahu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك، وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد، والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا، فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء، فلا تذهب نفسك عليهم حسرات، إن الله عليم بما يصنعون. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها، كذلك النشور.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gwani Abdullahi Abba daga Zaria kenan, ɗaya daga cikin masana Alkur'ani mai girma na wannan yanki da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Na ji masu cewa sai gari ya waye ɗin nan daidai sun shirya, ƙila dai sai garin ya waye. Na'am? Sai sahe. Allah ya kai mu lafiya. Mai wa'azinmu na gaba, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na ƙasa, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahli Sunna na Garbi Ifriqiya, Fadilatu Sheikh Doktor Imam Abdullahi Bala Lau, tare da shugaba, akwai shugaban majalisa alarammomi na ƙasa, Alaramma Abubakar Adam Katsina. Alaramma Abubakar Adam Katsina, ka zo ka karanta wasu ayoyi kafin isowar shugaba. Allah Maɗaukakin Sarki nake roƙo ya taimaki shugaba, ya daidaita harshensa. Allah ya kare shi daga kuskure. Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Alaramma Abubakar Adam, bismillah. Alaramma, bismillah. Na'am. Bismillah.
Ba ta yi ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيئ إلا بأهله. فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟ فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
A gaishe ka. Alhamdulillah. Wal khairu kulluhu fi ma jaa bihi kitabullah. Wal fawzu wal falahu fi mutaba'ati sunnati wa ma amara bihi rasulullah. Wal bid'atu kulluha shar. Wa man ittaba hawahu faqad adallahu Allah. Nahmaduhu ta'ala addabana bil Qur'an. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Adda al-amana wa ballaga risala wa nasaha lil umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. ‘Yan uwana ‘yan Izala da kuma shugabannin Izala da sauran Ahlus Sunna wal Jama'a daga ko'ina da muka haɗu a wannan babban birni na Birnin Kebbi, ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya tara mu a wannan babban birni, Birnin Kebbi, jihar Kebbi, ba don komai ba, don gayyata ta musamman wanda mataimakin shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, mataimaki na biyu, Sheikh Abbas Jega, ya gayyace mu domin zuwa halartar buɗe wannan katafaren masallaci wanda insha Allah gobe za a buɗe. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara sanya wa wannan taro albarka. Wannan masallaci da aka gina saboda Allah, muna addu'a tun daga wanda ya samar da filin gina masallacin, wanda shi kansa Sheikh Abbas Jega shi ya fara tattalin wannan fili don tunanin ya gina gidansa ya shigo ciki, amma sai ya tunanin ba da wannan wuri ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya taimake shi da mutanen kirki makusantansa, aka samu ɗaya daga cikinmu masu hidimtawa wannan ƙungiya, Alhaji Ibrahim Bagudu, wanda yana tare da mu, ƙani ga tsohon gwamna na jihar Kebbi, kuma minista na budget da kasafi na ƙasa baki ɗaya. Muna muku addu'a daga kai har wanka minista, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muku da alkhairi. Yadda kuke wa addini hidima, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da ladan wannan aiki. Babu shakka duk wanda ya kalli wannan masallaci ya duba da kyau, za ka yi zaton kana cikin birnin Makka, domin inda ba a ƙoro wurin gina masallaci, Yanzu ma al'ummarmu sun soma koyi da ire-iren wayannan masallatai da ake ginawa a ƙasar Saudi Arabia. Ina fata sauran waɗanda suke hidima wurin gina masallatai a ko'ina a wannan ƙasa, Allah ya ba da lada. Ga Honorable Kawoje, shi ma yana nan, shi ma mai hidima ne da ƙoƙari wurin gina masallatai. Muna fatan Allah ya saka mishi da alkhairi. Kamar yadda aka ambata, wannan jiha Allah ya ba ku sa'a, kuna da al'umma masu ƙoƙari, tun daga gwamnoninku da Allah ya ba ku wanda suka gabata har zuwa shi gwamna da yake kai, kowanne da irin ƙoƙarinsa da yake yi wurin taimakon addini. Sannan ba za mu gushe ba, ina ƙara yabawa ga shugabannin wannan ƙungiya a wannan jiha ta Kebbi, Shugaba Aliyu Ladda da 'yan majalisarka da kuma sauran waɗanda suke taimakawa wurin gudanar da wannan ƙungiya. Allah shi ƙara muku albarka, ya ƙara haɗa kanku, ya ƙara sanya albarka. Shugaban ƙungiya ya yi jawabai masu ƙarfafawa akan abin da ake fuskanta na fatun layya da irin abin da suka je suka gani na ƙoƙari da wannan ƙungiya take yi wurin gina university mai suna Jami'atu Salam, Assalam Global University Hadeja, mallakan wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda sati da ya gabata a cikin jami'ar muka yi taro. Duk wani wanda ya je wannan taron ya ga abin da ya gani, kuma ya dawo gida da murna da farin ciki. Ina fata Allah ya nuna mana lokacin da za mu tattaru mu je buɗe wannan jami'a, mu ga ɗalibai suna zama a cikin aji. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana graduations masu yawa na ainihin wato ɗaliban wannan jami'a. Jami'a in Allah ya yarda ta kafu da taimakon Allah Subhanahu wataala. Muna fata Allah ya ba mu ikon gudanar da ita da ƙara sauran ayyuka. Duk waɗanda suke taimakawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da ikon taimakawa. Sai an jajirce. Wannan hanyoyi da muka fito da shi na ba da tallafi na fatun layya, mu ci gaba da amfani da wannan hanya don mu ga cewa an yi abin da ya kamata, kowa ya ba da irin gudumawarsa gwargwadon abin da zai iya. ‘Yan uwa musulmai, a irin wannan tarurruka mun saurari wa'azuzzuka. Yanzu mai girma sakataren wannan ƙungiya, Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, ya sauka daga wannan mimbari, ya ja hankalinmu, ya yi mana nasiha, ya nuna mana muhimmancin ƙungiya. Ƙungiya tana da muhimmanci. Albarkacin wannan ƙungiya, al'umma da yawa sun gane addini. Watakila inda ɗaiɗaikun al'umma kowa ya tsaya kawai a garinsu ko a barkazinsa, da karantarwar sunna da bata kai inda ya kamata a ce ta kai kamar haka ba. Amma magabatan wannan ƙungiya waɗanda suka gabata, Allah ya taimake su, suka zauna aka yi tunanin kafa wannan ƙungiya, ba ƙaramar nasara ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya ƙarƙashin kafa wannan ƙungiya aka samu ba. Ina addu'a waɗanda suka tsaya suka yi tunanin kafa wannan ƙungiya da shawaran da aka yi bisa tunanin wannan ƙungiya, Allah ya saka kowa da alkhairi. Ga Alarama Abubakar Adam yanzu da tsohon zuma ake magani, yana hawa kan wannan mimbari. Duk wanda ya san wannan saututtuka guda biyu, in ya ji wannan sauti nashi, ya ji sauti na Malam Yahuza Bauchi, duk inda ake, ka san cewa Izala ta sauko wannan gari. A taron da ya gabata, shugaban majalisar malamai Dr. Jalo ya yi bayani, ya ce shekaru 40 da suka wuce, haka muke fitowa za a je wurin wa'azi. Sun fito daga Jalingo, mu ma mun fito daga ƙauyen mu Lau. Mu haɗu mu samu moton da ke fitowa daga Abakaliki, Moton AA Tofa, Allah ya ji kansa da rahama, daraktanmu na agaji. In sun hau, duk inda motocinsa suke, in lokacin wa'azi ya yi, zai ce to inda moton take ta tsaya kawai ta ɗibi masu tafiya wa'azi fi sabilillahi. Haka za mu hau a yi belbela a cika moton, ba don komai ba, a tafi inda za a je a ji wa'azi. Kowa na zuwa saboda Allah, ba wanda ake ba wa ko kobo. Allah ya yi wannan ƙungiya albarka har yau zuwa wannan lokaci, gashi ta bunƙasa ta kai ko'ina. Yanzu wannan wa'azin da ake yi, waɗanda suka zo daga ko'ina a wannan jiha, akwai wanda aka ba wa kuɗi cewa a biya ku don ku zo ku ji wa'azi? Ba ma a biya ku ba, yanzu abin da ke aljihunku in mun ce ku kawo saboda Allah, za ku kawo ko ba za ku kawo ba? To amma kowa ya riƙe abinsa, amma kuma ya yi tanadin tunanin me zai yi don ya taimaka wa addini. Kada ka riƙe kuɗinka, kamar yadda Malam Kabiru ya ce, wannan masallaci daga gani ba da ƙaro-ƙaro aka gina ba. Idan an ce a yi ƙaro-ƙaro yau, wannan a kawo, a kawo, watakila sai an yi shekaru mai yawa ba a tara abin da za a gina wannan masallaci ba. Amma Allah ya ba mu mutum guda a cikinmu wanda ya zo ya yi wannan gini. Ya kamata mu ƙara gode wa Allah, mu gane amfanin ƙungiya. Inda ba mu haɗa kanmu ba, ba a yi wannan karantarwa ba, watakila da ba a samu ire-iren wayannan su zo su yi wa addini hidima ba. Saboda haka ƙungiya tana da muhimmanci. Ina addu'a Allah ya ƙara sanya mata albarka. Muna fuskantar aikin haji. Yanzu sakataren wannan ƙungiya a jihar Kebbi, Alaramma Suru, yake cewa, "Shugaba, ina neman izini. Gobe in Allah ya kai mu, muna cikin advance team, farkon waɗanda za su fara tafiya jihar Kebbi. Gobe za a fara ɗiban alhazai waɗanda za su tafi aikin haji, kuma yana cikin waɗanda za su fara tafiya da alhazan jihar Kebbi." Muna addu'a Allah ya kai su lafiya. Za ku sha mamaki. Eh, ƙwarai. Ya mazo da shi. Ana tunasar da ni akwai wanda ya musulunta yanzu. Kafin in hauro, ina zaune aka ce ga wanda zai musulunta. Sai mu hau kan mimbari a kawo shi, muka ce, "A ku kawo shi." Domin in an ce ga mai musulunta, ko da huɗuba ake yi, liman ana son a dakatar da huɗuba a musuluntar da shi. Wannan bawan Allah, sauke hannunka, kar ka damu. To koma baya kaɗan. In ka koma baya kaɗan, ɗaga fuskarka. Yawwa. Don kowa ya gan shi. Ɗaga fuskarka. Yawwa. Wanda da duk ya san shi ba musulmi ba, yanzu ya gane musulmi ne. Gashi dama ya yi kama da musulmai. Da sunanka yaya? Sunan shi da Emmanuel. Yanzu kuma sunanka Muhammad. Allah ya sanya wa musuluncinka da namu albarka. Ya riga ya karɓi kalmar shahada. In Allah ya yarda, wayanda suka zo da shi kuma za a bincike ina yake don a taimaka mishi a tabbatar da yana musulunci yadda ya kamata. Allah ya sa wa musuluncinka da namu baki ɗaya albarka. To al'umma, aikin hajji yana cikin abin da muke fuskanta yanzu. Kuma in Allah ya yarda, daga gobe za a fara tashi alhazan Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki. Ina kira gare ku, wayanda Allah ya ba su dama don su je su yi aikin haji, ku sanya wannan ƙasa tamu cikin addu'o'inku. Najeriya tana bukatan addu'a, Allah ya ba mu cikakken zaman lafiya. Abubuwa suna ta faruwa a wayannan jihohi namu da ma jihohin wato arewa maso gabas. Abubuwa da rashin zaman lafiya ya sake dawowa, ana samun ainihin wato kashe-kashe da zub da jini a wurare daban-daban. Alhazai, idan kun je, a sanya ƙasanmu cikin addu'a. Mu ma da muke gida, wadda Allah bai kaddara za su je aikin hajji ba, su ma a inda duk suka yi addu'a, Allah zai karɓa. Muna fata Allah ya ba wa al'umma musulmi ikon zuwa wannan ƙasa mai albarka Don sauke farali waɗanda ba su samu dama ba. Waɗanda Allah ya ba mu dama muna zuwa, Allah ya ƙara maimaita mana maimaitawa mai yawa. Saboda haka aikin haji wuri ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka. Shi yasa Alƙur'ani ya ce wa azzin fin nasi bil hajji.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Yaya? Me zai faru, Alaramma?
ليشهدوا منافع لهم ويذكر اسم الله في أيام معلومات.
Saboda haka wa'azin
في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
To me zai faru?
وكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Sai kuma me?
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
A gaishe ka, Alaramma. Wa'azin fin nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amik liyashhadu manafi'a lahu. Lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya gama ginin ɗakin Ka'aba da shi da ɗansa Annabi Ismail, sai Allah madaukakin sarki ya ce, to kuma yanzu ka yi yakuwa, ka yi kira, ka sanar da mutane cewa su zo su yi aikin hajji, za su ansa. Sai ce, ya Allah, yaya zan yi in ɗaga sauti na har ya kai ko'ina? Sai Allah ya ce, kai dai kiran, in ka yi kira, fa alayyal bala, ni ne zan isar da ainihin wato wannan kira naka. Saboda ka ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allaha farada alaikumul hajj, lalle Allah ya farlanta muku aikin hajji, fa hujju, ku zo ku yi aikin hajji. Saboda haka Annabi Ibrahim alayhi salam sai ya zamanto ya yi wannan kira, sai Allah ya ɗauki kiran ya sanya a duniya. Malamai suka ce tun ainihin wato muna cikin tsatson iyayenmu, tun ba mu zo duniya ba, Annabi Ibrahim ya wannan kira. Duk wanda ya kira yana tsatso, in ya ansa zai ce labbaik Allahumma labbaik. In ya sake kira zai ce labbaik Allahumma labbaik. Gwargwadon yadda ya ansa, gwargwadon zuwansa aikin haji. Wani an yi kiran bai ansa ba, an sake kira bai ansa ba, Allah bai kaddara mishi zai je aikin haji ba. Saboda haka sai kenan hajji kiran Allah, ba kuma zuwa ba ne wai don aje a shakata ko don a kecere ni ko a ce ni alhaji ne. A'a, zuwa ne na sauke farali. Shi yasa wani bawan Allah ya zo majalisar Ibn Sirin, babban malami mai fassara mafarki. Wani lokaci ya kalli yadda kake, ya fassara maka gwargwadon ɗa'arka da biyayyanka ga Allah. Sai ya ji wani yana cewa, na yi mafarki ina kiran sallah. Sai malami Ibn Sirin ya ce, kana kiran sallah? Ya ce, to za a yi aikin haji da kai bana, saboda mutumin kirki. Sai ce, saboda me? Saboda Allah ya ce wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amik. Ya fassara mishi da kiran sallah da yayi a cikin bacci alama ce na kiran ya ansa kiran Annabi Ibrahim alayhi salam. Sai wani ma a gefe sai ce, ni ma na yi mafarki ina kiran sallah. Sai ce, to kai za a kama ka amma bulala, ka yi sata. Ya yi tsammanin za a fassara mishi irin yadda aka fassara wa wancan. Sai ce, to ya kace wannan zai je aikin hajji ne ko za ka? Ya ce, ai Allah ya ce summa azzana mu'azzinun.
ثم أذن مؤذن
Ayyatuhal iru.
ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
To kaga 'yan uwan Annabi Yusuf kenan ko?
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
A gaishe ka, a gaishe ka, a gaishe ka, alarama. Saboda haka da yake mafarki ana fassara shi gwargwadon nagartan mutum. In ka ga alkhairi, ana fatan ya zamanto alkhairi, ba lalle ba ne a dace. In ka ga mummunan abu, an ce kar ka gaya wa kowa, ka nemi tsari daga Allah subhanahu wataala. In ka yi mafarki mummuna, yi addu'a Allah ya tsare. Ko da ka yi mafarki mummuna ga wani, kar ka zo ka ce mishi, "Kai, wallahi jiya na yi mummunan mafarki a kanka." Masu irin wannan 'yan bidiya ne. Shi yasa 'yan bidiya suke tsorata masu mulki, ake tsorata waɗansu 'yan kasuwa da ba su gane addini ba. Ya zo kawai sai ce, "Wallahi jiya na yi mafarki, kai, mafarkin da na yi na ganka cikin tashin hankali." Wai wani Bafulatani an ce ya yi mafarki an gan shi akan saniya. Sai aka ce, "Kan saniya?" Ce, "To mutuwa ne." Ya ce, "Sai na makarkale, sai na faɗo na makarkale." Ce, "Ka faɗo?" Ce. To sai kaga wato kar a fassara wa mutum mafarki. Mai fassara mafarki sai ya dubi halayen mutum, kuma sai ya yi kirdado. In ya dace da mutumin ya zamanto mutumin kirki ne, sai a fassara shi haka. Kaga wancan sai ya ce, a sai kenan ga abin da ya faru da 'yan uwan Annabi Yusuf. Lokacin da Annabi Yusuf suka kawo mishi ziyara, ya gane ɗan uwansa, sai ya yi hikimar riƙe shi, aka sanya tiya na ainihin wato gwamnati a cikin kayansa domin a kamo shi saboda ya zauna tare da ɗan uwansa. Sai aka sa mai kira ya yi kira, ya ce, "Ya ku tawaga, cikinku akwai wanda ya sata, ko kuma kuɗin nan barayi ne, kun yi wa gwamnati sata." Sai ga su sun juyo suna ce, "Me kuka rasa? Mu ba barayi ba ne, mu mutanen kirki ne." Sai Ibn Sirin ya fassara cewa idan an ga mutumin da ba na ƙwarai ba ya yi mafarkin abin da ya ga an fassara wani na mutanen kirki, shi kuma sai a fassara gwargwadon yadda yake. Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi kira zuwa ga ainihin wato aikin hajji. Allah maɗaukakin sarki ce in ka yi wannan kira, za su zo maka daga ko'ina, waɗansu suna tafiya da ƙafa, waɗansu kuma akan raƙuma. Ma'ana wasu za su zo da ƙafa waɗanda suke kusa, waɗansu za su zo kan abin hawa waɗanda suke nesa. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yanzu ya sauƙaƙe mana tafiyan aikin haji, ya zamanto ga jirgin sama, cikin 'yan awanni an isa zuwa aikin haji. Aikin haji akwai hikima, ya ce liyashhadu manafi'a lahum, za a samu ainihin wato amfani mai yawa. Mutanen ko'ina, kowace nahiya an zo ana tattaunawa, ana sanin lamura na ainihin wato al'ummar musulmai. Shi yasa kowane ƙasa takan naɗa amirul hajj ya jagoranci al'umma, a je a tattauna matsala don a warware. Don haka 'yan uwa, aikin hajji akwai alkhairi mai yawa ciki. Idan kun tafi aikin hajji, kafin ka tafi, yi ƙoƙari ka samu mutanen kirki ya zamanto su ne abokanan tafiyarka. Tun daga nan gida ake samun abokanan tafiya na ƙwarai, waɗanda in an same su, in aka je za a yi aikin hajji na ƙwarai. Samu maluma waɗanda za su koya maka, sai ya zamanto ka yi amfani da wannan dama domin wato cin moriyar tafiya aikin hajjin da ganewa da kuma yin addu'a da sanin ƙa'ida na aikin haji. In kana cikin mutanen kirki, masana za su koya maka. Ina fata alhazanmu, Allah ya sa mu je lafiya, aka kuma dawo lafiya.
Amin.
Allah maɗaukakin sarki ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya ƙara sanya albarka. Waɗanda ba su samu dama ba, Allah ya ƙara hore mana hanyoyi da za mu ci gaba da taimakawa. Muna fatan Allah subhanahu wataala shi ƙara jagora. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, muna mishi addu'a irin yadda ake samun ci gaba a cikin wannan tafiya na gwamnatinsa. Allah ya ƙara sanya albarka.
Amin.
Allah ya ƙara taimakonsa da yin adalci.
Amin.
Allah ya ƙara taimakonsa da taimakon addinin musulunci.
Amin.
Muna fatan Allah ya taimake shi da mashawarta na ƙwarai. Ba za mu gushe ba, Najeriya kanta muna yi wa shugaban Najeriya addu'a.
Allah ya bashi ikon yin adalci, Allah ya taimake shi akan daidai. Idan muna yawaita yin addu'o'i wa shugabanninmu, sai Allah ya karɓa, sai Allah ya sa su zamanto mutanen kirki. Idan muka yi shiru ba ma musu addu'a, duk bala'in da ya faru daga hannunsu, ina zai faɗo? Kanmu zai faɗo. A sai yi musu addu'a, ba su muke yi wa ba, muna yi wa kanmu ne. Duk wanda ya tsaya yake wa wani addu'a, sai Allah ya wakilta mala'iku na alkhairi su riƙa cewa to walaka bi mithli, abin da kake nema wa wani wurin addu'a, kai ma Allah ya yi maka. Saboda haka akwai hikima cikin yi wa shugabanni addu'a. Shi yasa duk inda muka tsaya sai ka ji muna musu addu'o'i, muna musu fatan alkhairi. In kuma mun ga sun yi kuskure, muna da hanyar da za mu bi mu yi musu nasiha don gyara wannan kuskure nasu. Muna fata da mu da su, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana jagora, Allah shi ba mu zaman lafiya. In Allah ya yarda, gobe za mu zo mu jagoranci buɗe wannan masallaci, mu kuma gabatar da limamin wannan masallaci, mu yi mishi fatan alkhairi, mu yi wa al'umma fatan alkhairi. Allah ya kai mu lafiya kuma ya sa a buɗe lafiya, ya sanya albarka mai yawa. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai sahe, sai tawaye. Mai wa'azinmu na gaba, Sheikh Abbas Muhammad Jega. Tare da shi akwai Alaramma Rilwanu Kaduna. Alaramma Rilwanu Kaduna, ka zo ka karanta wasu ayoyi kafin isowar Sheikh. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya taimaki Sheikh, ya daidaita harshensa. Allah ya amfa.